Kuma aka yi minti 6. To shin a cikin ragowar minti hudunsa me shehu ya faɗa? Shin da munila a barkun bada na hawal marabi yalma'u fa habli mara'an iz yalma'u al-barqu yalma'u. Ai ko baiti biyar ma samu anan guwa.
Ai kai zaka wai ana so a gwada muku ko ba haka bane ba? Kawai ana zaune ne da daddare sai walƙiya wal ta buga. To ba walƙiya aka tuna ba, sai aka tuno annabi a barkun bada na hawal marabi yalma'u. Wai shin wannan walƙiyar da ta bayyana ita ta haskake almarabi gidaddajin nan, ko ba haka bane? Take wannan wallin, to tana yin wal kaddarani imra'an, wani mutum ne idh yalma'ul barku, duk lokacin da ya ga fal, ko ba haka bane? To sai ya tuna shiryar manzan Allah, sai ya kama jama'a. A gurin shehu bai koya mana mu kalli wani sakan sakan ɗaya ya huce mu ba annabi muke tuna. Kai in ka ji ba ji kawai ka ji annabi Muhammad.
Magana ta ƙare.
An fahimce ni? Wannan abun gum gum gum, kun kuna jin gum gum gum, ni annabi nake ji. Haka shehu ya koyar. In aka kunna rugugugugudin inji kawai ya jiye maka annabi Muhammadu. In aka sa disco jim jim a mota, ko kai ba za a ci dan boko bane ba, kai dan gayu, kai ba kawai annabi kake, ko ba haka bane ba? Hawal Mustafa al-Mukhtaru khalada ne mutmari fa kulli wa tusifa wa sirri wa idza da adaw al-badri min tume li zikri wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari. To sai ce wa azkuruhu inda al-agani, in naji ban mali ba annabi ke tuna.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Eh.
Subhanallah.
In naji ba ko waƙa ba Rabi'u Usman Baba ba, in naji ban mali ba to wanzu Allah yake tuna. Zan haka in ka sa waƙar ka ta Tupac jin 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 kawai, ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba ne? Eh, wa azkuruhu inda al-agani, ko ba haka bane? Idan wancan na ji ya ce wa ma budurwar shi wani baiti, sai ga wannan baitin bai dace da ita ba.
La ilaha illallah.
Ko ba haka bane? Abitu bi lailit timmi, ba wani ne ya faɗi lailit timmin ba? Shi ya ce lailit timami. Wani sarki ne mugu ya ce wannan muka ba umarni ya ƙiji ku ce gobe zan haɗu da shi. Shi ne shi kuma ya ce wallahi lazimu ban taɓa ganin dare mai tsaho irin wannan ba, dan na san gobe ko in ta yi haɗuwa da sarkin nan ba. Shi ne ya kira shi da lailin timami. To shi idan akan yana jin tsoron haɗuwa da sarki ne ya ce lailin timami, ni akan rashin ganin annabi Muhammadu to na ce abitu bi lailin timami.
Subhanallah.
Izal ma'ul barku lamahta bi wahani wai ka hijta sababa
Muna maulidi.
Raq dam sa'at al-hayy ta'ala uzakkiru
أيام الصبا وحيا قد مضت.
Ina tuna kwanakin ƙuruciya kare sun wuce.
Subhanallah.
Walam ya baka illa lawatun, ba abin da ya rage mu sai hawaye da ƙuƙuwar zuciya in na tara me ziyaru habibullahi wa hawa diyaru, ko ba haka ba ne? Yi gaba ya ce diyarun liman hamal fu'adu bi hubbihi wa tazkaru lil qalbi mar'an. Nan nake so in zo da sauri. Gidaddajin da nake tunawa, gidaddajin Madina shine na ne wanda zuciyar take cika da sansa, wa tazkaru ambatansa ko tunaninsa, mar'an shine gurin da nake shiga mai kiwo, ko ba haka bane? Mar'an wa marta'u, ko ba haka bane? Kiwo da inda nake shiga mai kiwon. Shi yasa a wani guri yace wa ma dalla tahal hashimi wa ma gawa basurata wan najmi tulwan tara ma hawanin nau tara manzaran hamal fuadu bi hubbihi, ko ba haka bane? Fa yuslika al-laila wa maila wa tandami wa hindin imala wa Fatima aw Salma wa qul wa hadha ka mulkun. Assalamu alaikum.
قد استاصل المحبوب كلي وجملتي وأوصلني والغيبيات تولتي وها إنها الهبة غيب إلهنا وقلب الورى والذات فيه تجلتي فصلى عليه فهو بدر وظاهر فظاهره عبد وللبدر سلتي أفاب له منه إليه فهالني مهيا رسول الله والعين كالتي muna son mu ji waɗannan wata yabani shauƙan wa azza liqa'uhu idza al-isu la tujidi
Subhanallah. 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 Subhanallah.
Subhanallah.
wa laqad ballati ahimu bihi dawran alanzu bi dhikrihi fa
Subhanallah. Subhanallah.
Wayyo Allah.
aslu wa dawran lam arum ghayru wuslati wa dawran ara anna al-hayata mariratu wa dawran araha bughyati thumma wallati wa tadhkaru adwari زوج حبيبنا لكل قيامي وهو خير بلد صلاة على أين الغيوب وغيبها
Lamar wa dauran. Wa dauran. Bugiyati summa wallati. Eh mana. Ya killu qilami.
Wayyo Allah na.
وآل وصحبه
Subhanallah, subhanallah,
Subhanallah.
أبام أبام
subhanallah. Wato wa ha inna hadha al-hibbu ya ce gaibul ilahi ko wannan abin da muke so gaibul ilahi na ce har yanzu ba a zo Allah ba, kakku ce mun yi shirka.
Ya manzan Allah. Wayyo Allah na. Subhanallah.
Ha, ba a zo Allah ba. Ai Allah shi wahdahu ne
La sharika.
La sharika lahu.
ko kuma laisa ka me?
Mislihi
Ai
Mislihi shay.
shay'un.
ana cewa gaibu ka gane ko? A to nan ba Allah ba ne. Ai sai an zo zangon da baka gane komai ba.
Subhanallah.
Saboda laisa me mislihi.
Mislihi shay'un.
Shay'un.
Amma in ka ji an ce wani a duka, wato in ka ji Shehu ya ce fa Ahmadu farun ko, sai a ce masa jauharun ko, mafi yawancin malaman mu sai su ce lu'ulu'a, ba haka Shehu yake nufi ba.
La ilaha illallah.
Abinda Shehu yake nufi wani yare ne na tauhidi. Ita jauharun ita ce komai ya jingina a jikinta. To malaman tauhidi sai su ce shi Allah ba shine wannan jauharun ba, kuma bai arabi a jikinta ba, shi yantacce ne.
Subhanallah.
Amma dukkanin af'alu da aqdaru da mashi'atu da komai shi zaka ji ya ce masa fa minhu ilaihi kullu a jikin manzon Allah suke. To wannan shine ainihin hakika muhammadiya da zaka ji ya ce an halicci kaza da ita, an halicci kaza da ita, kun gane? An halicci kaza da ita, an halicci kaza da ita. To wannan ita ce wadda take ɗau wanda bai zo nan ba a ganin girman manzon Allah to da sauransa, kuma ba zai ji ya tsani shirka ba.
Subhanallah.
Ai mun tsani shirka da mai shirka gwandaran mai fita ko?
Haka.
Amma wannan zangon mukamin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Yadda za ku gane ba ya ce laqad ja'akum rasulun ba, a ƙarshe bai ce masa bil mu'minina ra'ufur rahim.
min anfusikum.
Da asma'u da sifatu waɗannan asma'un azaliyai ne irin Allah. In aka ce annabi ar-ra'ufu an yi shirka,
Subhanallah.
ko ba haka ba ne?
Subhanallah.
Ashe da wani abu ko? Ai Allah ne kaka ce wai wani ne ya ji saba ya zo ya faɗa, ko ba haka ba ne ba? Ar-ra'ufu ar-rahim. To wa'annan networks din duka dukkan abin Allahu ne kadai bai tajalli a ciki, kuma shi ma mazaharin da ciki Allah yana, ko ba haka ba ne?
Subhanallah.
Shi yasa ya ce ai salamun ala ainil quyubi.
Haka.
Subhanallah.
Eh mana.
Never, never.
Dan Allah dan annabi. To tunanin annabi a shi sa kuka ga Shehu, wato ba za ku ji wasu a'a kawai in ya zo na ya fara tunanin manzon Allah a cikin waɗannan abubuwan, kai duk sai ka ci gaba da aikin ana nan kamai ladan ana bashi.
Subhanallah.
Tuna annaba a wannan zangon na sakan ɗaya to ibada kuɗi bai dubu ake baka.
Wayyo Allah na. La ilaha illallah.
An fahimta? Kana tuna shi kuma kakka yadda ka fara shi ya shiga cikin Allah. Kakka yadda.
Subhanallah.
An fahimta? Idza qultu Abdullahi, idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, to qul fihi ma ƙarshe ta.
Shikenan.
Kada ka ce masa, ko ba haka ba ne?
Ta ƙare.
Sharadin shine Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun marrama, an ce dai Abdul ai.
Fahim bihi basharun.
Kawai.
Shikenan.
Ko ba haka ba ne?
Sai mana.
Shine a gaba ya ce fa zahiruhu Abdul.
Ya
Zahirin ne bawa, walil badini sallati, badinin kan baka fa isa ba.
Sallati.
wane kai?
Sai dai a
Ko ba haka ba ne ba?
Wane mutum?
shakka.
Ba a iya cewa nan ne na Allah, nan ne na manzan Allah.
Nan ba na Allah.
Wayyo Allah.
Wane mutum?
A'a, da ai na gaya muku fasuratu wannan najmi ko? Ce masa akai summa da na Allah da bai ke magana. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Fa kana ne?
Ƙaba ƙausaini au adna.
Sai a ce kwari da baka, sai na ce a malamai da Allah ku gyara fassara. Ba kwari da baka ba. Ƙausu biyu aka ce. Ƙausaini ko?
Ƙausaini.
Ai da sai a ce mana kwari da baka, ƙausaini aka ce.
Ƙausaini.
Ko ba haka ba ne? Sai ku nemo mana fassarar me ƙausaini. Au duk kokonto a cikin Qur'ani tabbas sai ga masu Qur'ani.
Subhanallah.
Ko ba haka ba ne ba? Au adna ko
Mafi kusa da haka.
da aka san ba za mu ɗauka ba shi kansa Allah.
Subhanallah.
Duk girman faɗin ƙwaƙwalwar sahabbai da imaninsu, su ma kansu ce musu akai kawai fa auha ila abdihi ma
Subhanallah.
La ilaha illallah. Subhanallah. Magana ta ƙare.
Eh, saboda haka wanda yake tuna annabi a nan gurin ya fi kowa tsanan shirka, kuma ya fi kowa mura. An fahimta? In an ce gaibu ilahi na zatu fihi tajallati, wato ya kamata ku gane akwai zatul aliyatu sajidi. An fahimta? Zatul aliyatu sajidi shine Allahn da bai tabuwa. An fahimta? Yawwa, amma duk wani abu ba nan gurin ba to na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ni? Duka sharafin asma'u da sifatu annabi yake yi. Ko? To Allah shi dai a zatinsa lokacin da yana shi shi kadai tun ba suna ba sauran ba wani abu sai shi kadai, to wa za a yi wa rahama? Ai babu. Ko ba haka ba ne? Rahama aikinta da jin kai akan bayi yake ba, akan Allah yake ba. Sai haka ba a da buƙatar sunan da network din.
Babu.
Ko ba haka ba ne? Sai an yi bayi sannan za a nemi bukatuwa zuwa ga sunan rahama da network ɗinta. Saboda haka wannan da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimce ni?
Haka.
Duk manzon Allah Allah ya bar wa wannan aikin. Ka san idza inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To ai yanzu da nake magana ba wai cewa yake ta tayi kun din ba, ko kai ma da kake ji ba cewa yake ta tayi kun din ba, kun din guda ɗaya ya faɗa, ko sai komai ya shiga oto, sai aka danka wa manzon Allah su, ko ba haka ba ne?
Sallallahu alaihi
To annabi ne yake ta gudanar da komai da komai, ko ka gane ko baka gane ba, a gabansa ake komai, shi yake zartar da komai, shi ne yake da ikon komai. Mutlaƙin zartarwa tana hannun manzon Allah. In ya zartar ta zartu, in ya goge ta gogu, in ya daga ta dagu, in ya sauke ta saku.
Eh mana. Tago. Eh mana.
Fa laysa siwal muqtari khaffada rafa.
Kada rabba. Eh mana.
Ka san Abu Rukana ya saki matarsa saki uku.
Subhanallah.
wasallam.
Lallaka Abu Rukana Ummu Rukana, sai manzo Allah ya ce raji imra'atak, mai da matarka.
Subhanallah.
Sai ce Rasulullah qad tallaqtu hasana. Sai ce raji hana ce
Eh mana.
Ina ba.
mai da ita. Ba a gama ba.
An gama.
Dole.
A Tabuka bai ce kun aba kata da in ya isa kai ya zama kata da.
Subhanallah.
Kawai ana zaune shi manzo Allah yana jin daɗin hirar katada, ga kuma manzo Allah yana cikin wani hali na damuwa, ga kaza ga kaza, ko kawai sai aka ga wani mutum dishinsa ya taho, kawai sai ya ce kun aba haithama afwan.
La ilaha illallah.
Ba haifa ba.
Eh, kun aba haisama in ya isa ka kai ya zama aba haisama.
Wani wane shi? Wane shi?
Kun fahimce ni? Yadda Badar ba ake kashe ta dan mai zan ya zuro da gudu takobi ta kare, annabi haka ba komai, sai wani itace da ya ɗauko shi daga nan kan ya zo nan ya zama takobi. Haka annabi yake so a yi.
La ilaha illallah.
In wannan icen ya isa kai ya zama takobin.
Wane shi?
Wane mutum?
Wane shi?
Ko a Badar da a Uhudu da aka yana gindin bishiya, wani ya rugo ya Rasulullah takobi ta karye, da ya kalli bishiyar sai ta haka, ba cewa ita kawai sai ta haka,
Subhanallah.
Annabi ake so.
ta yan ta isa ka ta yi, ya balli reshe ya wurga sama kan ya dawo ya zama takobi, ya ce
Salatu wassalam. Wane ita? La ilaha illallah.
Ba shakka je aiki.
sunan takobin al'urjuna.
La ilaha illallah.
An fahimce ni? Sai aka ai ƙarshen abin da Shehu yake so ya gana, wato Allah kaɗai na annabi ne,
Wane?
Kaɗai.
Eh.
ko ba haka ba ne? Muhammadu Abdullahi haqqan wal anamu huwa al abdu kai haqqan ko wal anamu abidu. Allah kaɗai na annabi ne, kuma yayi haka.
Ya babbace.
Ai ba kere ba ko ba kowa.
A ba wuri sai dai ka taba shi wallahi.
Wallahi.
In ka kunna nutso ka ce ka gane, to annabi ne gun.
La ilaha illallah.
Ai bayan ba a gani.
Ba a gani.
A ba ma za ka iya ba, ga inji ce ga ta nan, Allah ya kiyaye hanya, ko ba haka ba ne ba?
Ayyo Allah. Subhanallah.
Allah ya kiyaye hanya. Suna ka mu ne muka kowa ainihin ɗayan ta Allah.
Ba shakka.
An fahimta? Saboda mu ne muke bin manzon Allah.
Sosai.
Idan annabi ya ce mana da shi a cikin uluhiyyar nan ba wanda ya sai raba mu, ko tunda ya ce ba shi kuma ba wanda ya sai saki mu karɓa, ko ba haka ba ne?
Babu wallahi. Babu.
Duk da bai yana cewa wa ma ramaita idh ramaita, to annabi bai ce da shi a ciki ba, kuma mu ma ba za mu ce da shi kai ba, kowaye ba, babu shi a cikin uluhiyya.
Walakin Allah.
Allah shine Allah, manzan Allah shine manzan Allah.
Kaɗai.
To shi sa ya ce shi ya ce gaibu ilahi na, abinda yasa na tsaya ina ta kai wani ya ji an ce gaibu ilahi na ko ya shiga rigima, to ba wani abu ne a rigima ba, a fili yake, ko ba haka ba ne?
Sallallahu alaihi
Da Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu duka sunayen Allah ne, duk kuma ya bawa manzan Allah sai yaya?
Shi kenan magana ta ƙare.
Ko to yaya?
Inda ba za ta yi ba ne.
Ai ba shi ba nan ne ainihi ba, hular ka ce aka ce hular wani, to ai zatin Allah aka ce, ko ba haka ba ne?
Subhanallah.
Ba shakka.
Zatin Allah aka ce, ai da ragowa.
Eh mana.
Subhanallah.
Ko ba haka ba ne ba? Kama a ce ta ko carbin ko hular ko rigar ko gidan ko motar ko kazan, ai ba shi din ba ne. Allah shine Allah. Wahdahu La sharika lahu.
La sharika.
Ba abin da ya zai shiga wannan gurin. Ba ga ba ne ba. Saboda haka Shehu shi duk sai ya raddance su ba a rubutu ba, saboda su sun ce asma'u da sifatu kadimai ne, ya ce a ku ba ku gane Fa hu sifatun
Wane mutum?
Subhanallah.
Wasu
Wa zatu wa ghayruha. Subhanallah.
Alhamdulillah. Guguwa, Allah ya saka mana alheri. Guguwa shi Ibrahim kuma dai ya ji ya san cewa guguwa ce.
Astaghfirullah.
Kuma maganar zati da ake faɗa, zatin Allah, ai ba manta ba akwai diwanin Shehu da yake cewa waya ka fihi madahan zatu huwa sifatu.
Zatu huwa sifatu.
To a nan zatu hu ai tsayuwar manzo Allah a tsaye, tsayuwarsa a tsaye ya ishe ka yabo. Idan manzo Allah ya tsaya, wallahi ba ka iya ba.
Wallahi ba ka
Wa sifatu sufa manzo Allah ta albarka.
Ne mutum.
Muhammadu fi'ilul hamd, ka ji ma aikin Allah ne min hamdi Ahmad, wanda Allah ba wanda zai iya da manzo Allah. To kaga tunda abun haka yake, to sai mu tattara, sai mu ce ainihin to kai ba guguwa ba abun ya fi ƙarfin ka.
Subhanallah. Eh, eh.
Domin Shehu ma Tijjani Dan Usman ya ce ainul aini majma'ul habarati ainul aini khatamul jama'i.
Ya fi ƙarfi na. Ya fi ƙarfi na. Eh, eh.
Sai dai a buga yadda kaje ka tunkuya in ba ka fasa bangon nan, wani ne zai zo ya
Wallahi. Ya fi ƙarfi na.
Wanne ne?
ce ni yanzu na fara.
La ilaha illallah.
To haka Shehu Ibrahim yake.
Wallahi.
To Allah ya saka mana alheri. Duk wanda yake wajen nan ya ji daɗi, ya yi farin ciki.
Wallahi alhamdulillah.
To Ubangiji ya ɗaga darajar ka, ambatan ka kamar yadda ka faranta mana rai, Allah ya faranta zuciyarka. Ainihin wanda ya kira mu wannan waje har kowa ya ji daɗi a nan FIFA kina, Allah ya saka mana alheri.
Ka saka ma da alheri.
Allah ya ɗaga darajar ka da ambatanka, Allah ya kiyaye ka dukkan sharri, Allah ya baka dukkanin alheri. Dan uwanka gaba ɗaya, su Malam Abba, su Malam Hassan, su Malam Hussein, su sauran gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alheri. Mahaifin naku Allah ya ƙara masa lafiya. Albarka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake shi, Allah ya sa ku rabu da shi lafiya. Mahaifin duk Allah ya raba ku lafiya. Wa sayyidina Rasulullahi RP da ya zamanto shine ainihin baya goye marayu mai ɗebowa ya cicciɓo ya ce ku zo a tafi.
Wa yaro. Eh. Haka, haka, haka.
Allah ya saka mata alheri, Allah ya masa yadda yake so. Kuma da Nura ga suna gaba ɗaya da sharifai duka ga suna zo za a mutu lawa ainihin wanda yake ɗauke da 60 ɗin gaba ɗaya kansa. Wal Allah ma an ce 120 ne ko? To Allah ya saka da alheri,
Haka yake.
Qur'ani, eh.
Allah ya faranta.
Qur'ani.
Ga wajen ya sha kwalliya da sharifai ga su kiramu. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya faranta.
Amin.
Ainihin kuma Sardaunan soyayya Ahlul Bait Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su a wajen jan, to Allah ya saka mana alheri.
Amin.
Haka duniya an bace ya ce Sardaunan masoya Ahlul Bait, to Allah ya saka da alheri, Allah ya biya bukatu, Allah ya daga darajar ku da ambatan ku, Allah ya kiyaye ku dukkan sharri, Allah ya ba dukkan alheri. Allah mun roƙe ka saboda soyayyar da Shehu Ibrahim yake wa Annabi, saboda alaƙar Shehu da Annabi, Allah ka biya bukatun mu. Kowa nan da bukatunsa Allah ka biya saboda martabar sayyidina Rasulullahi. Allah ka daga darajar mu da ambatan mu, ka kiyaye mu dukkan sharri, ka ba mu dukkanin alheri. Allah duk masu nufin mu da sharri da makirci da kulle-kulle na zahiri da baɗini, na kusa ko na nesa, ko babba ko yaro, ko mace ko namiji, ko mutum ko aljan, Allah ka bai musu da mummunan sharrin su kansa.
Amin.
Bi haƙƙi aziz ya aziz ya bi balin azal bi itika jabbar fa mujammala wa askir wa ba'dar kibr ya mutakabbir wa ya khalqi qalbi al khalqi muqzala sa'altuka ya gafaru gubar mata mata bil qahri ya qaharu kul man takhayyala wa ya qabibu aqbib ruha kull ma'anidin wa ya basit Allah wa zinati jammala bi izika qadri ya aziz mu'aziz muzillun bi kulli zalimin muzallala wa ya qadir ahli qadri bi kaydihi wa muqtadir fadil kuzbul muqawwala wa la zala zikri ya muqaddimu fil ula wa zikr adu ya mu'akhir asfala wa muntaqimu rabbi in tajibli min al ida wa jud wa an ya afu tafaddala wa ya mani min ani min as-su'i wa hamini wa ya baru kulli al-hasib al-munakkila.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma innal qawma alladhina anta a'lamu bihim qad ista'zu bi izzi anfusihim fi makrihim wa khati'atihim wa inadihim wa shirkihim اللهم اجعل تدبيرهم في تدبيرهم وهلاكهم في حركاتهم واغتيالهم في اغتيالهم وقتل لهم شرا من عبادك وأجر على لسان خلقك بهلاكهم وأجر على لسان خلقك بهلاكهم وأجر على لسان خلقك بهلاكهم. اللهم أتركهم كأعجاز نخل خاوية وهل ترى لهم من باقية. اللهم در عليهم حجارة من السماء واجعل ما يأتيهم وهم نائمون أو يأتيهم ضحى وهم يلعبون. اللهم لا تؤمنهم مكرك. اللهم خذ ما أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذ ما أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. اللهم دمرهم كل مدبر ومزقهم كل مزق وخذهم من حيث لا يحتسبون. وألق اللهم بينهم العداوة والبغضاء واشكرهم بشاكل أنفسهم عنا. اللهم سلم عليهم كلبا من كلابك وخذهم بسابق الله والبلاء المتلاحق. اللهم اجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا ابابيل ترميهم بحجارة من سجيل واجعلهم كعصف مأكول. اللهم اجعل المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. أصاب سهام الله في أعداء الله وأعداء وأعداؤنا. أصاب سهام الله في أعداء الله وأعداء وأعداؤنا. أصاب سهام الله في أعداء الله وأعداء وأعداؤنا. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارحمنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم ارحمنا إذا فرق الفريقان، فريق في الجنة وفريق في السعير. اللهم ارحمنا يوم تبلى السرائر. اللهم ارحمنا إذا وارانا التراب وودعنا الأحباب. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحابرنا وغائبنا ودائنا وآسنا. أذكر رحمتك.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.